أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu a daidai wannan lokaci ta wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu mai albarka mai taken Bako na Musamman, fili da muka saba gayyato muku manyan baƙi masu zurfin ilimi ko masu gogewa a fannoni daban-daban na rayuwa domin amfana da iliminsu ko da irin gogewarsu ta rayuwa. A shirin na yau, insha Allahu ta'ala, muna tare ɗaya daga cikin baƙi waɗanda suka yi nasara wajen haɗa karatun ilimi na zamani wanda ya shahara a ƙasar Hausa da cewa ilimin boko da kuma ilimi na addinin Musulunci a makaranta guda ɗaya. A wannan bako namu shine Malam Yusuf Jibrin Abdullahi. Malam Yusuf, barka da zuwa wannan fili namu na Bako na Musamman.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, Malam Yusuf dai ɗaya ne daga cikin daraktocin wata makaranta da ta buga misali a wannan fage. Wannan makaranta ita ce Alhuda Academy, wadda ke cikin garin Katsina a ƙasar Najeriya. Wannan makaranta tana haɗa ilimi na zamani da kuma ilimi na addinin Musulunci bai ɗaya. Wannan ne ya sa muka ga cewa ya kamata mu gayyato ɗaya daga cikin shugabannin wannan makaranta domin tattaunawa da shi da kuma amfanuwa da irin gogewarsu a wannan fage. To malam, kamar yadda kai na fara bayani cewa a wannan zamana abin da muke so mu tattauna a kai, muke so mu samu irin gogewarka, shine abin da ya shafi ɓangaren haɗa karatun addinin Musulunci da Larabci da kuma ilimi na zamani. Wanda a tarihin Musulunci asali da abu ɗaya ne, ba a san wani abu wai shi ilimin zamani, ilimin addini daban ba.
Da ilimin boko.
A ilimi sunansa ilimi gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda Ƙur'ani ya zo da ilimuka daban-daban, ya yi bayanai akan sammai, akan ƙasai, akan halittar ɗan adam, akan ruwan sama.
Ƙasai.
Wannan ko shine ilimin zamani.
Shine.
Saboda haka akwai likitanci a Ƙur'ani, akwai ilimin geography a Ƙur'ani, akwai ilimin sararin samaniya a Ƙur'ani. Amma daga baya da zamani zamani sai aka zo aka raba su. Aka ce ilimin zamani daban, ilimin addinin Musulunci daban. Imma dai da wata manufa ta cutar da addinin Musulunci, imma kuma da jahilci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So yanzu ƙasanmu da kuma dai al'ummarmu gaba ɗaya sun samu kansu a cewar ba a samun mutum guda ɗaya wanda ya fahimci rayuwa yadda ta kamata kuma yana da kishin addini. Wannan ya jawo za ka ga ko dai malami wanda yana da ilimin addini amma bai san komai ilimin zamani ba, wannan sai sa gwamnati ba za ta yi mu'amala da shi ba, ba zai iya ba wa al'umma gudunmuwa ba saboda ba shi da matsayi a gwamnati.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar yadda kuma ta ɗaya ɓangaren muna da mutane da yawa 'yan boko waɗanda sun yi karatun boko amma ba san komai addini ba. Saboda haka sai ga mutum ya riƙe babban makami amma kuma baya iya taimaka addininsa da komai.
Bai da kishin addini. Gaskiya ne.
Saɓanin ɗaya ɓangaren za mu ga Kiristoci ba haka suke ba.
Ba haka suke su.
Za ga mutum ya san addininsa na Kiristanci kuma yana da ilimin zamani, kuma idan ya samu matsayi ko ya yake sai ka ga wannan ilimin guda biyu sun mai tasiri.
Taimaka ma addininsa. Ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
To wannan ya sa muga cewa kenan in muna son gyara sai mun dawo tun daga ƙasa, tun daga tarbiyyar yara, yaya za a ɗora su kan ilimi su zamto suna da ilimin zamani da ilimin boko, ilimin addini da kuma ilimi na zamani dan tare suke.
Wannan gaskiya ne. Eh.
To malam, a matsayin ku na wanda suke da wannan gwaji, kun kafa makaranta da akan wannan tafarkin ku ɗora ta.
Eh, mun kafa.
To abin da muke so mu tambaya wanda masu sauraro za su amfana da shi, shin zai yiwu a haɗa wannan ilimin kuma a yi nasara?
Gaskiya ne, tabbas ya yiwu. Akwai misalai da yawa.
To.
Kafin mu kafa ita wannan Alhuda Academy, sai da muka je makarantu da yawa.
Na'am.
Muka je Kano, muka je Zaria da nan garin Katsina.
Wanda duk kun je irin makarantun da suke da irin wannan manufan ne.
Wanda ire-irensu ne. Kamar misali a Katsina akwai, akwai su, akwai su kamar Katsina akwai Riyadul Qur'an kafin mu kafa Alhuda.
Wato akwai su kenan a Najeriya ma da yawa. To kamar eh.
A Kano akwai Darul Arqam.
Darul Arqam.
Akwai A Maiduguri akwai Alkanemi.
Da kyau.
A Jos akwai Al'iman da I think wannan Nasarawa ma akwai.
A Nasarawa ma akwai ta. Akwai primary ɗin ta
Eh, akwai. To kaga akwai irin makarantun. Kuma abin alfahari shine yawancin products, wato waɗanda suka gama wannan makarantun, za ka same su wato sun yi fice sosai a inda suka samu kansu, a ɓangaren likitanci, a ɓangaren injiniyar, a duk fannoni wanda ake takama ɗin na ɓangaren boko. Za ka ga sun yi fice, suna ƙoƙari a makarantun, suna ƙoƙari. Kamar misali shi ita Darul Arqam, nan ne muka sami shawara mai yawan gaske mai muhimmanci, saboda lokacin da muka je, abin da ya nuna mana cewa lalle dole mu kafa secondary school saboda tarbiyyar da su yaran da muke so su ci gaba da irin wannan karatun kar ta lalace.
Ok, ma'ana in an ba su na firamare a wannan tsarin, to ya kamata na sakandare ma ya zama duk akan wannan tsarin.
Asali da Firamare ce kawai. Firamare ce. Cikin malamanmu nan Katsina shi ya kafa ta. Mu biyu da wani dakta na polytechnic da ni da shi muke taimaka mashi wurin tafiyar da makarantar. Mu ne directors, shi yana chairman ɗinmu.
Ko kuma kuna daraktoci.
Mu kuma muna daraktoci. To da tafiya ta tafiya, yara za su gama makaranta, amma kuma ana tunanin shin ina za su?
Shine kasance inda za a rushe duk abin da kuka gina musu.
Kada su je inda wannan tarbiyyar da suka samu za ta rushe.
Da kyau.
Saboda haka nan sai muka ce to abin da ya kamata mu yi visitation panel ma gaba ɗaya. Mu gayyato waɗansu waɗanda ke da ilimin daban-daban, fanni daban-daban, su zo mu zauna a ba da shawarwari domin ci gaba.
Da kyau.
To shi wannan kwamiti ɗin da aka kawo, wannan panel ɗin, shine muka ziyarce-ziyarce wurare daban-daban, makarantu daban-daban, muka samo shawarwari. Daga cikin shawarwarin da muka, daga cikin makarantun da muka je, ita ce Darul Arqam ta Sheikh Ibrahim Khalil.
Eh, a jihar Kano.
Yawa, ita makarantar tana cikin BUK, amma yanzu akwai ta ma tana cikin nan wajen abin nan Jambulo nan ya a secondary school ɗin. To nan shawarar da ya bamu, kamar yadda na ce ma, cewa kan mu bari yaran nan su tai wata makaranta, a mu yi ƙoƙari mu kafa secondary school.
Da kyau.
Saboda haka da muka dawo aka ba da shawara, muka ce malam, to malam sai ka zo ka kafa secondary school. Muka fiddo ga hanya, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi.
Ko ka plan ɗin kafa ita sakandare ɗin.
Dukkanmu kowa ba wanda ko dai yana da Bachelor of Education ko kuma yana da BA Ed ko kuma yana da Masters in Education a lokacin ba cikinmu ba
Duk masu karatu ne dai, ba wani wanda ba shi da ilimi.
Kwarai da gaske.
Da kyau.
Shikenan sai ce to gaskiya mu zo mu haɗa kai mu haɗa mu.
Da kyau.
Muka ce to alhamdulillah. To amma ya za a yi, ya za mu samu kuɗi? Shikenan aka ba da shawara, aka ce kowa ya je ya ƙoƙarin abin, in kana da wani abu ka saida ka kawo kuɗi, in kana ko kuma a yi adashi. Aka ce to a yi adashin.
Da kuɗin Aljihun ku kenan kuka fara kan makarantar?
Da kuɗin aljihunmu.
Ikon Allah.
Muka yi adashe na kusan shekara, muka tara kuɗi. Ga yara kuma za su gama makaranta. Muka je muka sami hayar wani flat a GRA, wani flat wani babba haka. Akwai space inda yara za su wasa, gida ne.
Wato gida haka dai wanda Cikakke wanda za a iya ajujuwa da komai.
Muka fara da yara takwas, duk 'ya'yanmu ma ne.
To.
Cikin yardar Allah muna nan muna nan, dama cikin akwai ƙwararri wajen stocks, saboda mun gayyato mutane, mun akwai engineer, akwai architect, akwai accountants, duk cikin mu 12.
Ba ku yi rowar tunani ba cewa ku kaɗai tunanin ku ya isa, sai da ku nemo kowa ya ba ku gudunmawar tunaninsa.
Ba mu ba. Yawwa, ƙwarai da gaske. Quite alright, yawancin mu educationists ne wanda muka karanta education ne a makaranta university. To amma mun gayyato waɗannan su ma don su taimaka mana, saboda abu bai yiwuwa ba tare da wasu ƙwararrun.
Gaskiya ne.
Saboda haka suka taimaka mana, muka zo muka sai stocks. Stocks ɗin nan suna da ƙarfi lokacin nan. Sai aka yi mana tallar plot a wani ƙaton plot a cikin Katsina ɗin.
Da kyau.
Wani ɓangare na GRA. Muka sai wurin nan, kuɗin da muka samu ɗin cikin stock still muka zo muka ta gini, muka ci gaba da adashi. Su waɗancan malaman da muka ɗauka suna koyar da yaran nan, mu ke biyan su albashi. Mu ma in mun je wani lokaci mu shiga aji.
Kuma ku karantar.
Mu karantas. Muka ɗauki malamai na addini daidai wa daida da malaman boko, muka haɗa su.
Malamai na karatu da
Babu wani wanda ya yi wani. Saboda mun zo mun tsara philosophy ɗin makarantar Tunani aka yi mata na musamman na kada wannan ɓangare fi wannan ɓangare.
Ya rinjaye wannan.
Duk wani ɓangare na addini sai da muka kawo su wanda ya kamata da yara su a wannan matsayin su sani. Su ulumul Qur'an, su fiqh, su sira, su hadis, duka sai da muka sanyo su. Kamar yadda muka sanyo wannan subjects waɗanda aka sani na secondary school. Haka muka yi. A cikin yardar Allah makaranta tana ta ginuwa, yara suna ta ƙaruwa.
Da kyau.
Har muka kai muna da yara kusan 500.
Masha Allah.
Muka yi first set ɗinmu suka fita waccan shekarar.
To shekara 2012 ta baran nan.
Dukkansu ba wanda bai ci jarabawa ba. Eh, Abun nan ɗinmu, a philosophy ɗinmu, a tunaninmu shine duk yaron da zai gama makaranta in dai ya faro daga waccan primary school ɗin, to in sha Allahu zai by the time da zai gama secondary school ɗin to ya haddace Ƙur'ani.
To ashe. Eh. Masha Allah.
To amma kada a mance cewa shi hadda baiwa ce.
Gaskiya ne.
Daga cikinsu akwai ɗin waɗanda za su iya haddace, waɗansu kuma ba za su iya ba saboda baiwa ce sai wanda Allah ya ba. Duk ƙwazonka in Allah bai nufe ka da ka haddace Ƙur'ani ba za ka haddace.
Gaskiya ne. So malam, zan iya cewa ma yanzu makaranta uku ce a haɗe kenan. Akwai makarantar boko da kuma makarantar karantar da ilimukan addini da kuma makarantar hadda Qur'ani. Idan ka kalli tsarin makarantun addini, su ma za ka ga ana ɗan raba su biyu saboda ganin kowanne yana da nauyi.
Eh, eh,
Karatun Qur'ani saboda yawansa da wahalarsa, za ga makaranta akan ware masa daban irin tahfizul Qur'an.
eh, eh,
Sannan karatukan ilimi kuma za ga su ma makarantu ake musu daban na islamiyoyi ko na sakandare, ana ba da ilimin addinin musulunci daga larabci da hadisi da sauransu.
eh.
So amma ko yanzu gaba ɗaya ukun kenan ku haɗa duka, kuma ana samun yaran da suke fahimtar duka ukun.
Gaba ɗaya muka haɗe. Duka da tarbiyyar da muke so ɗin yara su samu.
Alhamdulillah. Da kyau.
Saboda in ka ga shigar yaranmu ka san ga irinta.
Eh.
Mazanmu abun nan ce irin abun nan ɗinkin nan ne na Pakistan.
Pakistan haka. Okay. Yayi kama da ma da irin namu.
Da hula irin taka ɗin nan.
Eh to.
Hula irin taka da wando bai wuce idon sawu.
Da kyau.
Da safa da sandals.
Eh.
Matan riga ce gawun ce wadda ta kawo wajen gwiwa da siket da kuma babban hijabi wanda ya kai ƙasa shi ma.
Da kyau. Masha Allah.
Haka yaranmu suke.
Kuma duk wannan shigar ta musulunci bata hana su fahimci ilimin zamani ba.
Mun yauwa lafiya lau suna karatunsu suna samu kuma ai na gaya ma yawancinsu wallahi akwai waɗanda yanzu suna waje ma suna karatu.
Daga cikin ɗalibanku.
Daga cikin ɗalibanmu waɗansu kuma suna nan cikin gida.
Alhamdulillah. Da kyau.
Sannan bana ma cikin yardar Allah mun samu waɗanda suka haddace Ƙur'ani. Har ma sun ma yi participating wajen abun nan musabaka.
Alhamdulillah.
Sun yi nasarori tun daga level na local level zuwa state level. Har zuwa state sun je har national level.
A zuwa ta ƙasa.
Da yake ka san dai na gaya ma dama wannan abun nan ne sa'a ce yauwa.
Baiwa ce daga Allah, gaskiya ne. To malam, gaskiya bayanan sun nuna cewa wato abin da yana yiwuwa ana iya haɗa wannan ilimuka guda biyu a samu nasara.
Yana yiwuwa. Ƙwarai da gaske.
To da yawa daga cikin masu kafa makarantu wanda suke kafa iya na boko kaɗai ko iya na Arabiya kaɗai, daga cikin hujjojinsu na ƙin haɗa su ɗin, suna jin cewa kamar in suka haɗa su ɗaya ɓangaren zai iya rinjayar ɗaya.
Mm, mm,
Misali, wanda yake kishin karatun addinin musulunci sai ga cewa an yi haɗa boko, to boko zai zo murƙushe masa karatun ilimin sana addini, sai ya ce bari in watsar da boko nan kafa makarantar Arabiya kaɗai.
mm, mm, mm,
Haka wanda yake son ya samu karatun boko ya zama wani abu a cikin gwamnati, zai ga in ya sa wa 'ya'yansa ko kuma in ya sa a makarantarsa ilimuka na addinin musulunci, abin yawo yaro yawa ba zai ɗauka ba.
mm,
To yanzu kowane matakai kuka bi wajen haɗa waɗannan kuma suka samu nasara?
mm,
Ya aka yi kuka iya haɗawa ya zama ana kowanne kuma kowanne iya samun nasara, don mutane su ga cewa akwai hanyoyin da ake bi kenan haɗa ɗin?
mm. Gaskiya ne. Wato akwai hanyoyi da yawa.
Na'am.
Na farko shi philosophy ɗinmu da ya haɗa wannan curriculum guda biyu, Western and Islamic education.
Eh. Eh.
Mun yi ƙoƙari mu tabbatar da equalization na teachers, teaching the teachers, teaching ɗin dole, timing yawan periods ɗaya ba wanda ya fi wani.
Yawwa. Cewa malaman yawansu ɗaya. Da kyau. Yawan period ɗaya. Da kyau.
Littattafai kowane in ka je akwai shi.
Da kyau.
Wannan littattafai ga su mun kawo su, waɗannan ma su ma ga su an kawo su.
Kyau.
Sannan an ba da equal opportunity ga malamanmu. Babu wani wanda duk wanda muna ɗaukar malami mahaddaci, muna da malamai mahaddata da yawa.
Kowa yana da. Masha Allah malaman.
Duk malami mahaddaci daidai yake da wanda ke da digiri.
Da kyau.
Grade level ɗaya muke ɗaukar su. Kuma albashin makarantar misali, idan ka je za ka ga is relatively well, za ka ga bai da wani abun nan na gwamnati wallahi ba da yawa ba ya fi shi. Na gwamnati ba da yawa ya fi shi.
Kuma duk kun daidaita malaman wajen.
Ƙwarai da gaske.
Ba za a ce dan kai malamin Arabiya ba ne ba za a baka albashi isasshe ba.
In dai mutum mahaddaci ne. Yauwa, ba in dai mutum mahaddacin Ƙur'ani ne, to albashin shi muna ɗaukar shi muna ALHAS. ALHAS shine Alhuda Salary Scale 8.
To.
Haka nan wanda ke da digiri ya yi NYSC ɗin shi, shi ma muna ɗaukar shi ALHAS 8 step 2.
Da kyau.
Shi wannan abin da ya sanya ba za mu ba shi step 2 ba saboda bai yi NYSC ba. Shi ko wanda ya yi NYSC muna ba shi step 2.
Step 2, eh, saboda yana ƙwarewa ta wajen karantarwa.
To amma da ya shekara za mu ƙara mai step ɗin shi.
Inda ya samu ƙwarewa shi ma yanzu.
Suna rising. Ƙwarai da gaske ya samu ƙwarewa.
Da kyau.
To wannan shine. Saboda haka duk wanda ya je gwada zai ga cikin yardar Allah akwai nasara. Kamar yanzu abin da Sheikh Ibrahim Khalil ke nuna mana. Yaran makarantar
Darul Arqam.
Dar Arqam ba a wuce su wajen cin jarabawa.
Ta kowane ɓangare, ta ɓangaren boko da ta ɓangaren Arabiya.
Ta kowane ɓangare. Ga su ɗin sai a ga kaman ai addinin musulunci suka yi ba muhimmanci. Amma idan aka je jarabawa ta science ɗin ko ta me, sai a ga su ne suka yi zarra.
Masha Allah.
Ka san dalili? To Allah shiga ta malama, ina jin kafin sani.
Sai ka faɗa, sai ka faɗa. To.
Ai duk wanda Ƙur'ani ya shiga cikin kanshi, to ai bani tsammanin akwai abin da zai masa wuya a duniya.
Da kyau. Gaskiya ne.
Su malamanmu da suka gabata, magabata. Ai ka ga ilimin ne, Ƙur'anin ne yake cikin kansu da hadisi.
Gaskiya ne, albarkarsa sai ta sa kowane ilimi mai sauƙi.
Albarkar sani shi ya sanya sai ya tasiri wajen kowane irin ilimi. Saboda haka sai ka ga malami ne na da kamar Ibn Taymiyyah.
Gaskiya ne kuma ko.
In aka ce maka malamin boko ne zalla ba ka gardama.
Gaskiya ne, komai in ka ji yana bayanai akan falaki, akan ilimin lissafi, akan likitanci, sai ka ce wannan ɓangaren fa ya karanta.
To ka ga yauwa. To alhamdulillah. To lokacin da na je masters a BUK, nikan yi sallar magariba a nan old site wanda lima yawa akwai inda liman marigayi Liman Abbas mutumin Maiduguri shine limamin kasan na da an gama sallar magariba sai ya koma can baya sai ya fara karatu, sai in ga matasa sun zo sun jeru da shi.
Eh, inda Dr. Ahmad yake karatu. Na'am. Eh, na'am. Eh, old side ba ƙwarai. Eh.
Mu kuma mukan ɗan tsaya mu da ba sai mu ɗauki muna mukan ɗauki Ƙur'ani muna duba, amma nan yana karantawa sai wani ya ɗauka sai wani har dai lokacin sallah yayi a je ayi sallah. Sai na tambaya na ce su waɗannan matasan mahaddata, sai aka ce ai dukkansu nan wurin duk yawancinsu science suke, medicine ko engineering ko basic science, ba ma ɓangaren abun nan ba, ma ɓangaren ma Islamic studies.
To ba ɗaliban Islamic ba ɓangaren musulunci suke karatu. Lallai kawai kishi ne, suna science ɗin suka ga cewa su ma za su.
E, yauwa, a'a, haddar da ke gare su ta Ƙur'ani ita tan ba su damar karanta sciences, medicine da engineering, mahaddata ne.
To. Ko dama mahaddata ne kamar su shigo kenan. Nan suna zuwa suna muraja'a ne dai.
Yauwa, suna muraja'a tare da shi malam.
Masha Allah.
Su kuma sauran mutane suna duba littattafansu, suna duba Ƙur'an.
To. Gaskiya ne.
To kaji.
To wato yanzu malam, idan na fahimce ka, a makarantar ku kenan, matakan da kuka bi wajen daidaita malamai a yawa, daidaita su a albashi, daidaita su a matsayi, yana daga cikin abubuwan da suka baku nasara.
Eh. Eh. Ƙwarai da gaske.
To kuma ta ɓangaren su ɗaliban fa, misali ya kuke wajen yaro ya samu cewa kowane ɓangare yana da mutunci a ransa, yana jin girman ilimin boko, girman ilimin addini, ta yadda kowanne zai nasara?
Eh. Eh.
Dan shi ma yaron ya kamata ya zama akwai wani shiri da kuka yi wanda zai sa ba zai yi rinjayar ɗaya akan ɗaya ba. Wane matakai kuke bi wajen haka ɗin?
Eh. To shi yaro dama tun farko an nuna mashi dukkan malaman nan ɗaya suke.
Na'am.
Kuma an tabbatar da cewa yanda malamin English zai ba da note, malamin mai Arabic ma ya ba da note dole ka yanda ya sayi littafi na English dole sai ya sayi littafin nan na Arabic. Haka nan Ƙur'an. Kowane yaro yana da Ƙur'anin shi.
Alhamdulillah.
Kuma abin da ke ƙara taimaka mana a rayuwar makarantar gaba ɗaya, tun daga ƙarfe 6, ƙarfe 7:10 ake fara activities makarantar.
Na safe. Tun daga safe ƙarfe.
Yauwa, yara da sun shigo aka yi shara, ba abin da za a fara sai muraja'a. Karatu ake farawa na Ƙur'ani kafin a fara lessons.
Na Ƙur'ani. To.
Kafin a yi assembly, idan lokacin assembly, idan ranar assembly da yake ba kullum ake yi ba. To wannan muraja'a tana taimaka musu, tana nuna musu cewa lallai Ƙur'ani shi ke da muhimmanci.
Da kyau.
Sannan malamin mai Turanci yana iya hita, mai Ƙur'ani ya shiga, ba mu hidda ba mu ce shi ilimin addinin sai da yamma za a yi, ba mu yi haka ba.
Sai a ƙarshen, eh, a Cakuɗe suke.
A cakuɗe suke.
Malamin addini ya shigo yanzu ya fita, na boko ya shigo.
Na boko ya shigo.
Na boko ya fita, na addini ya shigo.
Mai science ya shiga, wannan ya shiga. Ko haka duk aka harmutsa.
To kaga yaron zai gane kowanne, ba wani ba zai iya ma bambance cewa wannan na boko ba ne, wannan ba na boko ba ne.
Eh, kowanne yana da muhimmanci. Ƙwarai da gaske.
Kawai duka ilimi ne a tare ake bashi su, kowanne iya da mutunci.
Ƙwarai da gaske. Za ka ga wani yaron ma inda za ka tambaye shi, shi ya fi sha'awar malaman shi ma na addini.
Da kyau.
Za ka ga wani ya nuna ma haka, ya fi son Ƙur'ani ko ya fi son hadisi ko ya fi son sira.
Mm. Sannan kuma wajen tarbiyya a rayuwarsu ma a cikin makaranta a aikace kun nuna musu.
Mutar yauwa abinci nan ake cin shi.
Mm.
Nan ake cin abinci breakfast.
Mm. Da kyau.
Tarbiyya yadda addinin Musulunci ya nuna a ci abinci haka duk ake nuna masu.
Da kyau.
Zuwa ake yi kowa ya zo a ci, in za a ci ga yanda za a yi. Saɓanin idan ka kai yaronka makarantar da ba haka ba, wanda in za a ci abinci ma rufe ido ake yi a faɗi sunan wani.
Mm. Ai wani abu na gaskiya.
Ka gani? To nan wurin tsari ne na Musulunci.
Da kyau.
Wannan yana daga cikin dalilin da ya sanya makaranta nan ita ke yin abinci.
Mm.
A yi breakfast. Sannan bayan an yi sallah azahar a ci abinci.
A zo a ci abincin rana.
Bayan an ci abinci kowa ya je ya kwanta, ya je ya bacci.
To.
Siesta.
To boarding ce kenan makarantar ko?
Semi boarding. Semi boarding.
To a nan suke wuni gaba ɗaya.
Wuni suke. In yaro ya zo tun da safe ƙarfe 7 ɗin nan baya tafiya gida sai 6.
To za a tsara masa rayuwarsa ta wunin gaba ɗaya.
Yauwa, haka muke.
Da kyau. To masha Allah malam, wato bayanan dai suna dai da yawa. Amma dai gaskiya tun da ni dai tambayoyin da nake so ne malam ko rabin su gaskiya ban yi ba.
Eh, suna nan. Eh. To.
Kuma ga lokaci yana hararan mu, da haka ban san malam ko zai ƙara ba mu wata damar mu sake gayyato shi ba domin ci gaba da wannan tattaunawa.
To. To. To insha Allah muna nan we are available insha Allah. Duk lokacin da Allah ya sanya aka neme mu insha Allah za mu ƙara abin.
To shi kenan to. Eh, to Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu, da haka malam ya mana alƙawarin insha Allahu a karo na gaba idan mun gayyato shi zai sake zuwa. To ina sa ran Allah ya da a zagaye mai zuwa na wannan shiri malam za mu sake gayyatowa idan Allah ya ba shi dama. Saboda haka ku sake taron wannan shiri domin jin ƙarashin bayanan da aka fara da kuma sanin irin goge wasu malam a wannan ɓangare domin kuma ku amfana. Don wannan shiri muna gabatar muku da shi ne don mu yi hoɓɓasa ga baki ɗaya wajen gyara al'ummar mu ta ɓangaren addinin mu da kuma rayuwar mu. Domin addini da rayuwa ba su da bambanci. Yadda muke zage dantse muna neman duniya domin mu rayu mu ji daɗi a duniya, to haka ya wajabta mu zage dantse domin neman ilimin addini don shine rayuwar mu ta lahira. Rayuwa guda biyu ce kamar yadda duk mumini ya imani, rayuwar duniya da ta lahira. Kuma ina ganin yana daga cikin rashin tunani mutum ya gina rayuwarsa ta duniya wadda take gajeruwa ya kuma manta da rayuwarsa ta lahira. Saboda haka daga yau insha Allah muna so mu cire tunanin cewa akwai wani ilimi wani ilimin boko da wani ilimi daban ilimin addini. Dukkan sunansu ilimi, kuma wajibi ne kowane ɓangare ka ɗauki gwargwadon abin da Allah ya hore maka, gwargwadon kwakwalwarka, gwargwadon irin rayuwar da kake so ka yi a kanta. Bai kamata a ce baka san wannan ɓangaren, baka san komai a nan ɓangaren ba sai wannan ɓangaren kadai. Duk da mun san mutum ba zai iya haɗa ɓangarorin guda biyu gaba ɗaya a ce ya zama ƙwararre a kowanne ba, amma kamar yadda ake cewa ka san kaɗan daga cikin kowane ɓangare, ka samu kuma wani ɓangare guda ɗaya ka san komai a cikinsa. Saboda haka Allah ya samu dace. Sai kuma a zama na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu sake ɗora daga inda muka dakata. A madadin waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri nasara na ma'aikatan wani gidan talabijin, ni Fa'iz Bashir da na gabatar da wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور